Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani wasan harba tsinken tsintsiyar kwakwa a wata bindigar kyauro ta yara ya tilasta wa likitoci cire idon wani matashin yaro ɗan ja'yan, subhanallahi, kaji azal.
Yaro yana can za a cire mai ido, kuma tsintsiyar kwakwa sun ce tana ɗauke da cututtuka. Ta je ta ciki tsakiyar idonsa, haka tun ta kashe gulob ɗin idon.
Kowane allazi aka ce da nasa amanu, wani matashi ɗan ƙauyen Kiru da ya jawo allazin sai bai haɗa shi da nasa amanin daidai ba, lokacin da ya tashi aure sai ɗage, ya auro wata da ya ce wai ‘'yan gidansu suna wasan Hausa da waƙa. Kuma gabjejiya ce ta fi shi girma, shi ɗan ƙarami idan zai kalle ta ma sai ya ɗaga kai.
Eh mana, ba dole sai na ɗaga kaina ba tunda ta fi ni tsawo. Haƙƙi ba ma ta fi ni, ba ka gani na ɗan siriri ɗan ƙarami, ƙatuwa ce ai.
Maji yadda aka yi wannan aure ya ja wannan matashi ya ƙare a gadirin, kuma za a kai shi gidan kurkuku idan babu lamuni. Kotu ta ce a dawo da baƙo ya sha ƙwai, wani ɗan tukaru da kotun ta ba da shi a hannun beli, shi kuma ya mata tutsu ya ƙi dawowa ranar shari'a. An kamo shi yana tsakiyar yin sanwa a wani sabon gidan abinci.
Shi na gaya gurin abinci na gaya ma kawai muna sai da kifi manya da hanta da shinkafa da fried rice a Saudiya, a Madina, a can aka haife ni.
To ma jiya aka ƙare, a hannu guda kuma akwai cikakkun waɗancan rahotanni da suka gabata har ma da wasunsu, duka dai a cikin shirin na wannan rana, ku biyo mu. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda, a wannan rana ta Laraba laƙabin ta bawa ranar samu. Ko da dai wasu sun ce, ai, Juma'ar da za ta yi kyau ma tun daga Larabar ake gane ta, to idan dai har hakan take, mu sai mu ce san barka, alhamdulillahi masha Allah. Shirin namu na Larabar yayo muku kyakkyawan guzurin tsarabar alheri, amma gabaninmu kwanta ƙullin tsarabar, bari mu mabuɗi da karatun labarai.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta buɗe iyakokin tsandaurin wannan ƙasa da ta garkame tun a shekarar da ta gabata. Yayin ganawarta da manema labaran fadar gwamnatin tarayya, ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad ta bayyana cewa yanzu haka gwamnati ta kafa wani kwamiti da zai yi duba kan yadda buɗe iyakokin ƙasar zai kasance. Idan za a iya tunawa dai, tun a watan Agustan bara ne gwamnatin tarayya ta rufe iyakokin ƙasar da nufin inganta harkokin tsaro da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa. A nan kuma Majalisar Dattawa ta ƙasa ta buƙaci ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami da ya fito ya yi bayanin yadda ma'aikatarsa take gudanar da ayyuka kan batun inganta tsaron ƙasa. Majalisar dai a wannan Laraba ta buƙaci kwamitin da ke kula da wannan ɓangare kan ya gayyaci ministan wajen yin bayanin inda aka kwana game da batun yadda ma'aikatarsa take taka rawa wajen ƙoƙarin inganta tsaron. Hakan dai ya biyo bayan wani ƙuduri da Sanata Emmanuel Washa ya gabatar kan batun tsaro a zauren majalisar. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To kafin mu je ga jigon rahotannin namu na yau, Jakada Hassan Mamuda Ya'u zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun abin da yake ci wa masu buƙata ta musamman ɓangaren lalurar gani tuwo a ƙwarya. Ta yadda ga sunansu na yanka, amma wai sai a dinga danganta su da lalurar tasu, kuma a hana su beli a ofishin ‘'yan sanda, ka ji rainin wayo.
Da saƙon baban gida DK Kumbotso za mu fara karanto saƙonnin naku, inda yake cewa shi fa beli a baki ne da kuma gidajen rediyo yake kyauta, amma idan ka je hannun 'yan sanda, a nan za ka tabbatar da magana ta. Salam Baba Suda, bayan Allah ai su ma nakasassun Allah ne ya yi su, da fatan jama'a za a gyara. Saƙo daga Aisha A. Muhammad Kura. Ikon Allah sai kallo, dama ai kana taka ne Allah na tasa, Allah ya ƙara muku haƙurin raɗaɗin rashin gani. Saƙo daga Ubaliya Fas Tamburawar Yamma.
Shi kuwa saƙon Ummi Sani Abba Bacirawa cewa yake, Assalam Baba Suda, tabbas daman kamata yayi a bawa nakasassu dama domin su ma a dama da su. Saƙo daga Hassan A. Yahaya daga jihar Legas. Bisa yanayi na lokaci da saƙon Aminu Kunya Ja'en za mu dakata da karanto saƙonnin naku, yayin da yake cewa, to fa, ya kamata a daina nuna wariya ga masu buƙata ta musamman domin su ma mutane ne kamar kowa. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
To suna dai dama aka ce linzami ne, kuma wanda aka yanka wa mutum rago da shi wataƙila shi zai fi zama linzamin nasa, ala kyauta. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli wani batu ne da ke kama da abin da Hausawa suke faɗa na kowane allazi da nasa amanu, amma sai dai kash! Wani matashi ɗan ƙauyen Kiru da ya jawo allazin sai bai haɗa shi da nasa amanin daidai ba, lokacin da ya tashi aure ya yi ɗage, yana ɗan ƙarami ya auro gabjejiya a kuɗi da girman jiki, sai ma ya ɗaga kai yake iya kallon fuskarta, kuma celebrity a faɗarsa ‘yar gidan masu wasan Hausa da waƙa. Ƙarshe ya ƙare a gadirin za a kai shi kurkuku matuƙar dai babu mai masa lamuni, kaji ya kwan a ciki. Da fari dai soyayya ce ta haɗa matashin, mai ɗan ƙaramin jiki kuma mara tsayi ɗan guntu hakan Nana, da gabjejiyar budurwar. Kuma da ke soyayya gaman jini ce babu wani zancen tsaurin ido ko rashin ta ido. Duk da girman nata yana ɗan ƙaramin sai ya gani ya ce yana so ta kuma amince da ƙaunar tasa, bata damu da ɗan guntu ne ba, to amma fa sai dai bayan sun yi auren tun kan a ci Talata da Laraba watanni 6 kacal gayyar ta watse, ko da dai an auna arziki babu saki, amma dai a gidansu ta sauke wa ɗan ƙaramin mijin nata santalelan jariri duk da girman nata, ah, to ina ruwan ikon Allah, haka yake yin ikonsa ba batun ɗan ƙarami, illa dai kawai yaron ya zo da lalurar jaundice wato jan idon jarirai wanda ka iya faɗawa akan kowane jariri ma, don haka aka yi ta magani da ɗawainiya da kuma zirga-zirgar haihuwa bisa zargin shi uban bai biya komai ba, wataƙila saboda ba shi da shi ne, abinka da ba sa'arsa ba. Don haka yanzu aka yi lissafi ₦140,000 da ɗoriya, abin da aka kashe tsakanin ɗawainiyar haihuwa da kula da lafiyar jaririn. Lamarin da ya sa matar tasa ta kai shi ƙara gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, inda bayan an gabatar da rasitai ya gamsu cewa an kashe kuɗaɗen a kan ɗawainiyar matar tasa da kuma ɗawainiyar ɗan nasa har zuwa kula da lafiyarsa, don haka kotun ta yanke hukunci da ya biya kuɗin, tun da dai shi ne a haƙu da ya sauke wannan nauyi na uba, ko da dai matar tasa ta yi marragi, ta ce ya biya 100,000 kawai, ita kuma kotun ta ba shi wata ɗaya ya kawo kuɗin, amma fa ya kawo wanda zai yi masa lamuni, idan kuma babu, to jami'in gidan ajiya da gyaran hali Albadawa ya wuce da shi. Har ma kuma tun a gadirin ɗin kotun gabanin ya samo wanda zai masa lamunin muka zanta da shi, inda ya ce matsalar tasa ce tun farko, inda ya ɗage ya jawo allazi kuma bai haɗa shi da nasa amanin daidai ba, ya auro ’yar gidan masu wasan Hausa da waƙa, kuma gidansu ya ɗara nasu wajen kuɗi. Ga ta gabjejiya ce a jiki shi kuma ɗan ƙararrami, don ko fuskar ta ma yake son kalla sai idan ya ɗaga kai.
Eh mana, ba dole sai na ɗaga kaina ba tunda ta fi ni tsawo.
Tsawo kaɗai ta fi ka?
Da haƙƙi ba ma ta fi ni, ba a gani na ɗan siriri ɗan ƙarami, ƙatuwa ce ai.
To ɗage kake yi koya?
Ba wani ɗage dai, sai na ɗaga kaina nake gano ta.
To lokacin da kuke soyayyar ma haka aka ringa yi?
Eh mana, ta haka aka yi auren. Amma kuma fa na ɗau izina, ba zan ƙara ɗauko irin wannan gingima gingiman ba. Duk akwai 'yan wasan Hausa da masu yin waƙa a gidan nasu mana, ba abin da ba a gaya mun ba akan aurenta, amma na rufe ido na na ce sai na aure ta. Kawai su mayin kuɗi ne, kuɗi kawai suke so. Ni kuma talaka ne. Na gaya mata cewa ni talaka ne, ba ni da kuɗi, kuma ta yadda za ta aure ni a haka.
To yanzu gashi ɗagen ya jawo maka kana gadir, me zaka ce?
Wallahi na yi nadama, kuma ba zan ƙara maimaita irin wannan kuskuren ba.
To yanzu sai suwa za ka ringa aure?
Zan je in nemo iri na ƴar ƙauye, ƴar gidan Malam Shehu, shikenan.
Kai ɗan ƙauyen ne ke?
Ɗan ƙauye ne ni mana, a ƙauyen Ƙere nake.
Ita kuma 'yar ina ce?
A nan cikin birni take.
To da yake dai makusantansa da abokai sun je don su yi masa lamunin, sai muka zanta da wani daga cikin abokin nasa, wanda ya ce tun a farko sai da suka ba shi shawarar kada ya ɗage, amma ya ƙi ji, domin a farko ma ɓoye musu wadda zai aura ya ringa yi.
Dan farko lokacin da ya zo da magana ma ya riƙa ɓoye mana, dan a zahiri ma bai tabbatar mana da cewa ga ɗan wace gida bace ba, sai daga bayan lokaci ya riga ya kore sannan ma muka gane cewa ga ɗan gidan da ya shiga. Kuma muka yi masa cewa wannan fa gidan fa ya sani cewa ba sa'a su ba ne, sun fi ƙarfin sa. Sai yake nuna mana da cewa a'a, ai a bisa shawara ta abokai da dai wanda suka yi mu'amala da su a nan, sukan ba shi shawara cewa idan ya aure ta kamar ya taimaka mata ne, saboda irin ga yanayin gidansu, kuma in ya tsamo ta daga wannan gidan kamar ya taimaka mata ne, saboda kada shiga irin yanayi da 'yan gidansu suke ciki, kamar yanayin da aka suka yi fofula wurin ɓangaren waƙe-waƙe da dai sauran harkan fina-finai da ya kamata. Ta fi shi girma sosai kam, don duk wanda ma aka jero cewa a zuwan matar shi ce, kai da kanka ma da baka san su ba aka nuna maka cewa wancan mata da miji ne, za ka yi mamaki.
To bayan dai mun gama da wannan ɓangare, sai kuma muka waiwayi ɓangaren ita mai ƙara, wato matar tasa, wadda dama ita tun a farko ta riga ta ɗau lauya shi ne yake tsaya mata, amma sai dai kash sun riga sun bar harabar kotun. Don haka muka zanta da lauyan nata Barista Nasir Kabara ta wayar tafi da gidanka, wanda ya ce ai shi wancan miji nata shi ne ya ce ta tafi gidansu da kansa lokacin da za ta tafi makaranta saboda zargin tana kula wasu samarin duk da tana gidansa.
Ta zo za ta tafi makaranta, sai ya ce mata in ta tafi makarantar nan kar ta dawo, wai ina zargin tana hira wai da samari. Da ta tafi gida da wasu ke wata 3 har ta haihu, bai je inda take ba, bai ce ya sake ta ba. Da suka haihu dan nan sai zo da cuta ta jaundice. Ya yi ubali da yaron nan ga baki ɗaya, bai biya komai na maganin sa ba, su suka rinka manajan su biya can a kai can asibiti, sai da aka canja yaron sun wajen sau 3 ko sau 2. Kwata kwata rigima ba magana ai wai ya aure wata tafi ƙarfin sa ba ne, duk ba wannan ba ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma kotu ce ta ce a dawo da baƙo ya sha ƙwai, domin dai wani ɗan tukari da kotun ta ba da shi a hannun beli, ya yi wa kotun tutsu ya ƙi ya dawo ranar shari'a. Kotun kuma ta sa aka kamo shi yana tsakiyar yin sanwa a wani sabon gidan abinci. Ɗan tukarin dai an yi zargin ya bai wa ɗalibai hayar wani gidansa ne a unguwar Rijiyar Zaki, shi ma kuma yana zaune cikin gidan a ɗaki ɗaya, inda aka yi zargin idan sun tafi makaranta yana zuwa ya yi musu ɗan hali a ɗakunansu, ya fasa taga ya shiga ya ɗauki tukwanen gas ɗin girki. Ka san abinka da ɗan tukari mai siyar da abinci ya san darajarsu. Inda bayan bincike ya bincike aka gano cewa shi ne, don haka aka kai shi kotun ta shari'ar musulunci cikin birni mai lamba 1, ya kuma amsa ya ce ya ɗauki tukunyar gas ɗin, kotun kuma ta ce to ya dawo da ita, kuma babu kunya babu tsoron Allah sai ga ɗan tukari ya dawo da tukunyar gas ɗin. Don haka kotun ta ce to ta saka shi a hannun beli, a dawo da shi a zaman wannan karan, amma ga mamakin kotun Sai gashi an dawo kotun babu ɗan tukarin kuma babu wanda ya karɓi belin nasa, don haka lauyan gwamnati ya roƙi kotun da ta karya belin nasa. Amma a fara kamo wanda ya karɓe shi belin har sai ya gabatar da ɗan tukarin a sake shi, inda bayan an lalubo mai belin sai ya faɗa wa kotun cewa shi fa ya riga ya cire hannunsa daga belin mutumin, babu ruwansa, ya kuma je ya taho da ɗan tukarin a wani sabon gidan abinci da suka buɗe yana tsakiyar yin sanwa.
Shi na gaya gurin abinci na gaya ma kawai muna sai da kifi manya da hanta da nama da shinkafa da fried rice da shawarma da boga.
To wai ku tukari ne koya?
Ni a shan aka haife ni gaskiya.
Ina?
A Saudiya, a Madina, a shan aka haife ni.
To yanzu ka daɗe a Kano ne?
Na yi shekara 4.
Me suka ce ka ɗaukan musu?
Gas ne gas.
Eh?
Gas ne ƙarami kuka gas. Kuma ɓoye shi fa ne shi je kan sace shi na fiddo mai shi har na aka na kashi kotu. Alƙalai shi ba shi na bashi. Gidan nawa ne fa? Gidan ne fa? Shi ne laifin kawai.
To tuni dai aka cike wa tukarin biza, amma fa ba ta komawa Saudiyar ba, a'a, ta zaman gidan ɗan Kande, zuwa ranar 16 ga watan gobe ya dawo. Wataƙila ko da kasannan ba zai ƙara mantawa da za a dawo kotun ba, kuma gani gawa ne, an ce ya ishuwa na tsoron Allah. To nan kuma wasan harba tsinken tsintsiyar kwakwa a wata bindigar kyauro ta yara ne, ya tilasta wa likitoci za su cire idon wani matashin yaro ɗan unguwar Ja'en. Subhanallahi, kaji azal. Matasan yaran guda biyu masu shekaru 10 kowannensu, ‘'yan unguwar Ja'en ne, inda bayan sun fita suna yin wasanni da ‘'yan harkokinsu haka unguwa, sai kawai wanda abin ya faru da shi ya shiga gida yana yin kuka, wai an tsokane masa ido da tsintsiyar kwakwa, in ji mahaifiyarsa.
Ni da yaron ya shigo yana kuka, ya ce an harbe masa ido wai da tsinken tsintsiyar kwakwa. Na ce waye? Ice wai Abdul. Sai na tambayi yaran da aka yi a gaban, sai suka ce haka ne. Na je na nuna uwar. Daga nan muka ta jigila asibiti. Likitan daga Malam Aminu sai ya sake tura mu Nasarawa. Daga Nasarawar sai aka samu aka san cewar nan ba aiki sai ran Litinin. To ran Litinin da muka koma suka bada magunguna, zuwa ana ɗiga idan to dai dan kumbura. Muna koma ran Talata. Dama tun ran Litinin din ma da suka duba ni ba da ni aka shiga ɗakin ba. Yaron ne yake gaya min daddare yana kuka yana in mafa an ce ido ya mutu. To sai nake cewa Allah ya kyauta. Shine muka kukan mu muka share.
Yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki, yaro yana ta za a cire mai ido, kuma tsintsiyar kwakwa sun ce tana ɗauke da cututtuka. Ta je ta ciki tsakiyar idonsa, haka tun ta kashe gulob ɗin idon.
To da yake dai yana ɗakin tiyatar cire idon, sai ba mu iya jin ta bakinsa ba, amma dai tun da mun ji ta bakin mahaifiyarsa, sai muka matsa ga ita ma mahaifiyar wanda ake zargi ya yi wannan harbin. Amma sai maƙociyarta ta ce, ai, ita ma tana gida a kwance ba ta da lafiya tun da abin ya faru hawan jininta ya tashi.
Uwai ɗan da a ɗanta aka ce wannan ba ta da lafiya. Jininta ne ya hau saboda fargaba a ce ɗanka yi haka ina daɗi. Sai dai Allah ya sauwaƙe kuma ai afuwa ko ba haka ba. Ba a so ba za a kaso abu ya sami irin wannan abu. Na ga su suna ya kyauro da yara da yawa suna irin ya ɗalle-ɗallen nan ba.
To daga wannan mata da ta ce ta wuce ta ga ana wasan harbin, mun kuma samu wanda shi kuma ya ce a kan idonsa ma abin ya faru.
Kanin wanda aka yi wa abun sai ya zo da wata 'yar bindiga haka ta wasan yara, shi ya zo da abin asalinta ba ta wanda ya harbin ba ce. Sai ya karɓa shi wancan wanda ya yi abun ya seta sayyid sai ya gudu, sai a gani ƙara seta wani shi ma ya gudu. Sai Allah ya sa shi kuma musul ɗin da ya seta shi kuma sai Allah ya sa ya faɗi. Al'amin sai ya ɗaga kafar yaran, baya so ya same shi a ido, sai ya ɗaga kafar yaran don ya same shi a kafa.
A kurkusa ne ko da tazara aka yi harbin?
Ba tazara sosai, har Allah ya sa ya same shi a ido.
Dama idan ya nufa ko kuma a'a ba idan ya nufa ba, kuskuren harbin aka samu ya sami idan?
Gaskiya ba ido ya nufa ba, kuskuren harbi aka samu. Da ya so ya same shi ne a nan gefen goshi, sai kuma Allah bai sa ba ya same shi a tsakiyar ido.
Domin dai yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin wanda aka yi zargin a kansa azal ɗin ta faɗa, amma sai ya ce sai ya yi shawara zai magana. A hannu guda kuma tuna al'amarin ya kai ga hukuma.
Har ma rahotanni suka yi nuni da cewa an kama wanda azal da ƙaddarar harbe tsakiyar ƙwayar idan da tsinken tsintsiyar kwakwar ya faɗawa, har ta kai lamarin ya tilasta wa likitoci yanzu za su cire idan, subhanallahi. Kuma fatan ma'anan Allah Ubangiji ya kawo mafita cikin wannan al'amari, wanda ya riga ya faru ba zai taɓa dawowa ba, ga waɗanda kuma hakan ba ta kai ga faruwa a kansu ba, sai su kiyaye. Tun da dai yanzu gashi ‘yar manuniya ta nuna irin abin da wasan harba bindigar ta kyauro ka iya jawowa, musamman masu iyaye su kula. Tun da dai an ce maganin kar aikar a fara, Allah Ubangiji ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, kuma labarin yana ɗaya daga cikin labaran da muka sanya muku a shafinmu na Facebook, inda al'umma da dama suka bibiye shi har ma wasu suka bayyana ra'ayoyinsu a kai. Don haka ne ma jakada Aminu Ahmad Abbas ya leƙa mana shafin.
Saƙon farko na ke ne Mariya M. Aliyu, wanda kika ce tsautsayi baya wuce ranarsa. Fatanmu Allah ya kiyaye gaba, ya ƙara kare yara manyan gobe. Kamilu Rabiu Rurum ya ce subhanallahi, Allah mai iko, ana wata sai ga wata. Muna fatan Allah ya kiyaye gaba, shi kuma wannan yaro Allah ya bashi lafiya. Da fatan sauran yara za a kula, kuma a dinga sanin abin da za a yi wasa da shi. Allah dai ya ƙara kiyayewa, amin. Iyaye kamata ya a dinga sawa yara ido akan wasannin da suke yi, don kaucewa irin wannan tsautsayin. Kai kuma yaro Allah ya baka lafiya, ya kiyaye gaba. Wannan saƙon ya fito daga ɗan Musa Kano. Asiya Abdulrahman ta ce Allah ya kyauta, ya kare faruwar hakan a nan gaba. Fatan iyaye za a kula da yara don sanin me suke wasa da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara kiyayewa. Iyaye a yi hattara, a dinga lura da irin wasan da yara suke yi, in ji Sakana Ahmad. Ya salam, yara manyan gobe, tsautsayi baya wuce ranarsa, Ubangiji Allah ya bashi lafiya, kuma Allah ya ba iyayen yaron haƙurin wannan kaddara ce, in ji saƙon Zainab Sadiq Zizi, kuma da saƙon Zizi ɗin muka karkare karanto saƙonnin naku. Muna godiya da ɗimbin saƙonninku na fatan alkhairi.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne lokaci ya cin mana, don haka tilas ba haƙuri ba za mu zuge labulen shirin a wannan loto. Aminu Ahmad Abbas ɗin dai shi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki. Nake rufewa da wassalamu alaikum tun da dai da ita muka fara, na bar ku lafiya.